Assalamu alaikum. Maza da yawa suna yawan tambaya na wai ta yaya za ka gane cewa mace tana son ka? Abu ne mai sauƙi idan mace tana son ka. Na sha gaya muku inda mace tana son ka, abu na farko shine tausayi. Duk mace da take son ka za ta tausaya maka. Tausayi yana tafiya da so. Tausayi kuma yana alaƙa ne, mace ba ta iya tambayan ka kuɗi ba saboda tana tausayin ka, tana kunyan ka, tana tsoro idan ta tambaye ka ya za ka kalle ta, mutuncinta zai zuba. Ba ta iya tambayan ka ba. Sai kai ka ɗauka ka bata, in ka bata ma sai ta kafin ta karɓa sai ka nuna mata cewa ta karɓa. Sai ka buɗe ido kamin ta karɓa. Na farko. Na biyu kuma, duk abin da muke so muna kiran shi saboda mu ji muryar shi. Za ta yi maka flashing ko za ta kira ka. Da safe idan mace ta tashi, hankalinta yana karkata ne a gun wanda take so. Haka ma idan za ta kwanta. Ya kamata ku gane wannan. Idan mace tana son ka, ko wayan mamanta za ta karɓa ta ringa kiran ka in bata da waya. Amma sai ga wani ya je ya siyo waya wai yana tunani. Ka je ka siyo waya, an zo ana kiran wani da shi. Ba za ka bari sai ka aure ta ba, ka aure ta. In ka aure ta, ko iPhone ka siya mata mana. Kuskuren da maza suke yi, suna siyan waya suna tura data da kati, ka ce ta je tana chatting da maza. You understand? Ya kamata ka gane cewa idan mace tana son ka, za ta yi ƙoƙari ka je ka gaishe da 'yan uwanta. Saboda me? Tana so danginta su ma su san ka. You understand? Saboda me? Idan an san ka abun farin ciki ne a gunta. Idan mace tana son ka, za ta yi ƙoƙari ta ga cewa ka je ka gaishe, ta gaishe da mamanka ko wani ɗan uwanka. You understand? Wannan alamar so ne. You understand? Nan tana so ta san kai cewa, ta gane cewa ita ɗaya ne. In ma kana da wata, ta gane ita ɗaya ne a gunka. Ya kamata ka gane hanyoyi da yawa wanda za ka gane cewa mace tana son ka. Don ba mace da take son ka ba ta iya tambayan kuɗi ba, sai dai kai ne ka bata kuɗi. You understand? Duk mace da take son ka ba ta iya tambayan ka kuɗi ba. Kuma na gaya muku, mace da take son ka za ta ringa kiran ka a waya, za ta ringa tausayin ka. You understand? Za ta ringa kishi kuma a kanka. Za ta inda ka je tana tambaya ina ka je. Ba wai tana so ta yi controlling ɗinka ba. A'a, tana tambaya ne ta gane inda ka je. Hankalinta ya fi kwanciya idan ta san inda ka je, especially ma da daddare. Baka zo gun ta hira ba. Ina ka je? Ko ka je gun wata ne, za ta fara zargin wata. You know, ka san mata they are very crazy. Suna da tunani da kuma ita mace za ta ringa tunani. Haka kawai za ta yi mafarkin abu ma ta ce ƙila kana neman wani, hankalinta zai tashi. You understand? So hanyoyi da dama za ka gane cewa mace take son ka ma za ta siya mai kyauta. Kamar yadda muke son abu za ka ga mun siya kyauta ko kaɗan ne. Duk abin da aka ba da a gidansu ma za ka ta ajiye maka. Na taɓa baku labari lokacin da nake makaranta, akwai wata yarinya kullum abin da aka ba su a gidan sai ta kawo min. You understand? Ni na ɗauka ma abin da aka ba su a gidansu ne. Ashe wani gaye ne a ajinmu yake kawowa abin da aka kawo a gidansu sai ya ba wa yarinya. Ita kuma yarinyar sai ta ɗauko ta kawo min. Ran da ya aka yi na gane, ya zo yana gaya min cewa ya ba wa yarinya abu, sai na ce ga abun ashe ni gashi a cikin jakana. Sai na ce ai ni take bawa. Sai ya ce dan Allah na nuna mishi, na ce kuma ba wai na gaya maka ba ne ka gaya mata. Wato abin da nake so in gaya maka, duk abu da take so mace, abin da take so tana ƙoƙari ta yi mishi kyauta. Kamar yadda mu ma muke kyauta. Ya kamata maza ku.